Maraba. A yayin da muke jawabin nan, naga kuma Deputy Vice Chancellor Management Services ya shigo, Professor Mahmud, shi ma muna mishi barka da zuwa. To saboda haka registrar ma shigo? Ai ban lura ba. Ma registrar ma ya shigo. Dama registrar da vice chancellor ai dukansu ma duk suna ta zuwa, ai muna gani. Duk da cewa sometimes sukan zauna a waje, amma muna sanin cewa sun zo insha Allah. So saboda haka ga sunan dai ba bakin mu ba ne, suna nan. Saboda haka za mu gayyaci vice chancellor domin ya yi ma malam maraba, sannan kuma a ci gaba da karatu insha Allah. Bismillah. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda Professor ya yi bayani, yau Allah ya kawo mu wannan rana da muka yi alkawarin cewa in Allah ya yarda za mu gayyato malami wanda yake dan uwanmu ne a nan jami'a, Dr. Bashir. Shi ma zai zo ya ringa gabatar da karatuttuka a wannan masallaci. Kamar yadda jawabi ya gabata, idan Dr. Sani ya yi sati 3 yana yi, shi kuma zai ɗauki sati 1 a cikin wata zai zo nan ya yi mana karatu kamar yadda jawabi ya gabata. Da farko muna wa Allah maɗauki sarki a godiya da ya nufe mu da yin wannan, kuma da Allah ya tabbatar mana da wannan malamai wanda yake manyan malamai ne a wannan gari namu na Kano, kuma kowa ya san karatuttuka da suke yi a masallatansu. Muka ga ya dace cewa a raya wannan masallaci. Niyya da muke da ita a jami'a ita ce za mu buɗe Islamic Center in Allah yadda a cikin wannan masallaci daga nan ɓangaren. Abin da muke so a yi shine a Islamic Center ɗin, tunda wannan jami'a ce, jami'a kuma kamar yadda aka yi bayani wuri ne da ake ƙirƙiro ilimi, ake yaɗa shi kuma ake gabatar wa mutane su shigo, kowa ya samu abin da zai samu ya fita. To sai muka ga cewa kamar yadda ake yi a sauran ƙasashe da suka ci gaba a harkar addinin musulunci, ya kamata wannan masallaci da ita wannan jami'a ta samu Islamic Center wanda za a samu manyan-manyan malamai kamar su Dr. Bashir da su Dr. Sani, kamar yadda suka zo za su yi karatu, da sauran manyan malamai da suke Kano. A sami wani hurumi da za a ringa fitar da abubuwa da suka shiga wa mutane duhu, saboda in kuka duba yawanci zamani yana zuwa da abubuwa da yawa wanda kai tsaye ba a bayanin su a cikin addininmu ko a cikin littattafan addininmu ba. To amma idan muka samu malamai suka ringa fitowa suna bayani akan abubuwa da suka tafi da zamani, to musamman matasa da suke cikin hatsari na kauce hanya, in Allah ya yarda za a ƙoƙari a taro su su dawo kan hanya. To shi yasa muka ga cewa ya kamata mu kafa wannan Islamic Center ɗin, kuma muka roƙi wayannan malamai, kuma Allah cikin ikonsa suka amince. Yau gashi Dr. Bashir zai fara nasa karatun. Kuma kamar yadda muka yi bayani, mun roƙe su cewa a cikin karatuttukansu in suna yi, su ringa taɓo abubuwa na zamani saboda a ringa jawo kan hankalin matasa akan abubuwa da suka shafi zamani. Saboda kamar yadda muka sani, harka ta waya da harka ta intanet abubuwa ne da dama da suke ciki. Akwai abun ƙazanta da yawa wanda Yaro ko matashi a cikin lokaci kankani zai iya kauce hanya. To amma idan malamanmu suna yin karatu, ana jawo hankalinsu kuma ana sako wayannan abubuwa na zamani, to zai taimaka da manya da yaran gaba ɗaya al'ummarmu ta daidaita, kuma a samu al'umma mai lafiya wanda kuma abubuwa za su kawo na ci gaba da kuma kowa ya samu zaman lafiya. To wannan shine dalilin da ya sa muka ƙirƙiro wannan. Kuma kamar yadda kuka sani, akwai karatuttuka da aka fara yi a Old Campus, shi ma ana yi a can a ranakun da suka saba wanda ake yi a nan. Idan aka samu aka zo nan, to kuma za a iya zuwa a can ma a halarci wancan karatun. To insha Allah za mu ci gaba da yin wannan, kuma duk wani abu da ake buƙata na taimako don a assasa wannan abin ya ci gaba, in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi. Muna roƙon jama'a su ba mu haɗin kai, kuma su ba mu haɗin kai saboda tsaro da kare abubuwan hawa na mutane da kuma kare mugayen mutane su shigo cikin nan. Kowa ya nutsu, ya ba da hankalinsa, ya ɗauki iya abin da zai iya ɗauka, saboda karatu da za a yi yana da dama, yana da yawa. Kowa ya ɗauki abin da zai iya ɗauka kuma mutane su amfana. A bisa ga wannan nake wa malam barka da zuwa, kuma muna taya shi ta'aziyar rasuwa na mahaifiyarsa da ya yi. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomata. Malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci a sabo mai albarka a wannan jami'a. Allah ya ƙara mata tsari da kariya da albarka da ci gaba, domin muzakarar ilimi na addininmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓan mana shi kuma ya cika mana ni'ima da shi. A hakika abin mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ne da samun irin wannan ni'ima a tsakankaninmu. A duk wanda yake, na san kaɗan ne yanzu a nan waɗanda suke a jami'o'i na Najeriya a kafin shekara kusan 40 da suka wuce. Ba Da wuya ka sami irin wannan, kusan ma babu. A da gab da shiganmu jami'ar Ahmadu Bello, mun je mun samu abubuwa sun ɗan soma farfadowa a hall-hall na ɗalibai. Ana samun musalla, ba masallaci ba, musalla da aka kewaye da duwatsu ana yin sallah. Kuma a lokacin nan aka ce mana ba a fi shekara ɗaya ba da idan aka yi kiran sallah a cikin irin wannan musalla ɗin, sai ka ji an leko a ce aro, ma'ana a kai mutum Arochukwu, wani asibitin mahaukata ne a garin Abeokuta. Saboda kiran sallah ya zamanto abu wanda yake ba a san shi ba. Amma ka duba a cikin waɗannan shekaru irin canjin da aka samu, yanda ba ma kawai wato ɗalibai ne suke ƙoƙari su haɗa kansu su yi aikin addini ba, bal hukumar jami'a ita ce take so a rayar da wuraren addini, a rayar da ilimi na addini, a rayar da bincike na addini. Ya zamanto jami'a ba kawai tana yaye mutane ta fuskar ilimi na rayuwa baki ɗaya wanda ya haɗa da na addini da ba na addini ba, har tana ƙaddamar da hidima ga al'umma, hidimar tarbiyya, hidimar ba ma mutane fatawa da jagoranci akan abin da zai kyautata tsakaninsu da Allah jalla wa'ala. Wannan hakika wato abin mu gode ma Allah tabaraka wa ta'ala ne akan wannan ni'ima. Duk wanda ya rayu ya san yadda jami'o'i suke a da, ya ga irin wannan canji da aka samu, zai zamanto cike da farin ciki da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan jagoranci, irin jagorancin nan da muke da shi a wannan jami'a da kuma ma sauran jami'o'i, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu katari, ya ƙara musu taufiƙi, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa akan wato isar da saƙon addinin musulunci da yin tarbiyya irin ta addinin musulunci. Allah kuma ya saka musu da alkhairi akan yin wannan, kuma abin ai musu bishara ne cewa duk waɗansu wanda za su zo daga baya su yi, za su ɗora, zai zamanto suna da lada akan aikin da suka yi, domin sun samu falalan sabiƙiya, su ne suka fara, su ne suka riga. To kuma Allah a cikin rahamarsa, duk wanda ya riga wajen aikin alkhairi, to duk wani wanda zai zo ya ɗora a kansa zai zamanto ladan shi wanda zai zo ya zo daga baya yana kan mizanin ladan wanda ya fara. Allah ya tabbatar da wannan gare mu baki ɗaya. To kamar yadda aka ji bayani, a ranar Laraba ita ce da darasin da Dr. Abu Abdurrahman Muhammad Sani Umar zai yi Laraba uku, ni kuma ne Laraba ɗaya. Da mun so ya zamanto ranar Talata zan ya zamanto a saba. To amma duba da ganin kan cewar shi ma dokta karatunsa ba zai zamanto Laraba uku ne kawai, kuma domin kada karatun ya ci karo da wani karatun, kamar yadda a vice chancellor ya ce kada karatun ya ci karo da wanda ake a Old Campus, kuma ma kada karatun ya ci karo da wanda ake yi a majalisi da daɗe, majalisin Malam Abdulwahab Abdallah, Allah ya kara masa lafiya, wanda yake na Sunan Abi Dawud a masallacin Usman bin Affan a Gadon Kaya. Saboda haka muka tsaya ɗin dai akan wannan na wato ranar Laraba ɗaya a cikin wata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma ɗayan albarka. Sai ka ga masa yawan abubuwan da ke ciki, kuma ka ga ƙarancin lokacin. To amma mun san komai albarka ne ake nema wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka a rayuwarmu, ya sanya mana albarka a wannan lokaci da za mu zo mu yi shi a wannan masallaci. Kamar yadda aka ji bayani daga Imam Professor Uthman cewar abinda zan rinka kaddamarwa a kai darasi ne akan fiqhul mu'amalat almaliya. Duk da yake daga farko ya ce fiqhul mu'amalat almaliya almu'asira, na takaita shi akan fiqhul mu'amalat almaliya, na cire almu'asira din. Amma ba laifinsa bane, ni ne nayi wannan nasikh wal mansukh ne. Wato a maksudi da wannan Shine a wato abubuwan da al'umma muna da buƙatar sanin ilimin hada-hadar kuɗi kamar yadda yake a cikin shari'ar musulunci, saboda kowanne daga cikinmu dole ya shiga cikin wannan. Dole ne yana buƙatar ya mu'amalar saye da sayarwa, ya mu'amalar kasuwanci a matsayinsa na mai saya ko a matsayinsa na mai sayarwa ko a matsayinsa na mai shiga ko a matsayinsa na mai bin hanyoyi da zai alkinta dukiyarsa. Saboda haka abu ne wanda yake na larura, don haka iliminsa abu ne wanda yake ya zamanto na larura, yana daga cikin farillan aini ga duk wanda yake zai shiga cikin irin wannan mu'amala. To abin da ya sa kuma ya zamanto na zaɓi wannan shine yawa-yawan karatuttukan da ake yi na fiƙihu, saboda yanayin yadda tsarin tartibin karantar da fiƙihu yake, sai ka ga sau da yawa yana takaitawa a ɓangaren ibadat, tsarki, sallah, azumi, zakka, hajji, wataƙila a kai ya zuwa ga wato yanka da hadaya da ragon suna al'aƙiƙa da kuma rantsuwa da bakance. Amma a ƙetare a cikin mu'amalat nan sai ka ga sau da yawa wato kaɗan ne ake samu ake yi. Kuma gashi kuma larurarsa ya kai cewa ana da matsananciyar buƙatarsa, musamman a wannan zamani wanda sababbin abubuwa na harkar hada-hada kuɗi suka zo masu yawan gaske, kuma suke zuwa a kullum, a kullum sababbin abubuwa ne suke zuwa. To kuma mun san addininmu addini ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo shi cikakke, bai bar mana wani abu ba a cikin wannan addini. Kamar yadda Yahudawa suka yi shaida akan wannan, wani ba Yahudi ya zo ya samu Salman Farisi a Syria, ya ce masa laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Ya ce annabinku ya koya muku sallallahu alaihi wasallam ya koya muku komai hatta tsuguno a banɗaki. Sai Salman ya ce ajal, ya ce haka ne. Sannan ya gaya masa ladabin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na yadda mutum zai yi tsuguno. To wato hatta waɗanda ba musulmi ba sun san wannan ɗabi'a na addinin musulunci, cewa an koya mana komai. Kuma Allah ta'ala ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar komai ba a cikin littafi. Idan baya nan a cikin littafin Allah da nassi, to akwai bayaninsa a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sadar da shi ilhaƙinsa. Idan babu a cikin nan zaka samu a cikin ijma'in malamai, in babu kuma zaka samu malamai sun yi istinbadi sun fitar masa da hukunce hukunce. To da haka muna da buƙatar mu san menene hukunce hukuncen Allah akan waɗannan sababbin abubuwa na hada-hadar dukiya, na halkar kasuwanci, musamman sababbin hanyoyi da suke zuwa. Kada mu rinka shigar su daka. Kuma alhamdulillahi Allah ya sa babu fage da malaman al'umman nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bincike suka fitar da hukunce-hukunce irin a wannan fage na sababbin al'amura, a sababbin hanyoyin mu'amalar hada-hadar kuɗi da suke zuwa a cikin tarihin wannan al'umma, a cikin tarihin bani Adam. Kusan da wuya ka samu mu'amala face in kai bincike za ka samu hukuncinta da malamai suka yi. Saboda haka maksudin zaɓar wannan shine a kusantar da wannan abubuwan da malamai suka yi ga al'umma, domin musamman mu al'ummar mu ta nan ɓangaren wanda akwai tafannoni da dama da yake muna da ɗan ci baya dangane da abin da yake faruwa a waɗansu ƙasashe na gabas ta tsakiya da kuma na Asiya ta wato kudanci maso gabas na Asiya, wato ina nufin ƙasar irin su Malaysia da Indonesia. Saboda haka na zaɓo ya zamanto wannan shine abin da zan ƙaddamar bi idnillah. Ban zaɓi littafi guda ɗaya ba, saboda malamai sun yi wato rubuce-rubuce da yawa akan fiqhul mu'amalat almaliya, waɗansu su ƙara da mu'asira, waɗansu su ƙara a fiqhul mu'amalat, kuma kowa da irin mahangar da ya ɗauka. Waɗansu za su zaɓi hanyoyin kasuwanci sababbi da suka zo su yi rubutu a kansu.
Waɗansu za su ɗauki mu'amaloli na bankunan musulunci kaɗai su yi rubutu a kansu, waɗansu kuma su zo su yi bayani akan buyo ɗin, yadda harkar cinikin hada-hadar kuɗi yake a cikin fikihu, amma sai su yi shi da wata mahanga saɓanin wata mahanga. Saboda haka da wuya a samu guda ɗaya wanda yake zai zamanto mai gamewa. Abinda na so na yi shine in ɗauki littafin Fiqhul Buyu na Sheikh Muhammad Taqi Usmani, Alqadi Muhammad Taqi Usmani, wanda shine ya shahara wajen bayyana hukuncin da kotun koli ta ƙasar Pakistan ta yi a lokacin shine Chief Justice na ƙasar Pakistan, akan bayyana cewar interest da bankuna suke bayarwa riba ne, wanda wannan ya zamanto wato hukunci ne na tarihi wanda har yanzu an mayar da shi littafi ma ana bayyana bayanin wannan hukuncin wanda ya yi. Malami ne faƙihi a mazhabar Hanafiya, sannan kuma masani a wato fannin shari'a, lauya ne ta fuskar sanin a wato English common law, domin ya tattaka matakai na lauyanci da alƙalanci har ya zamanto shine chief judge, shine chief justice na ƙasar Pakistan. To ya rubuta littafi, littafin yana da girma, Fiqhul Buyu, shafi wajen sama da 2,200. A mizan littafin shine ya ɗauki hukunce-hukunce na fiƙihu kamar yadda suke a wajen malamai na fiƙihu, amma akan kowace matsala sai ya kawo sababbin abubuwa da suka zo, sababbin abubuwa wanda ake buƙatar a san su, wanda malaman da su ba su ambata shi ba. Kun san shi kansa fiƙihun ba wani abu ba ne illa ƙoƙarin malamai na bayar da bayanin hukunce-hukunce akan abin da suka zo suka samu mutanensu suna yi, akan buƙatun al'ummarsu a wannan lokaci. Yayin da suke magana akan cewar idan mutum zai yi alwala, idan zai yi alwala daga buta ne wanda ake kwararowa, ya sanya ta a gefen hagunsa. Idan a kasko ne wanda yake a buɗe, zai rinka tsoma hannu ya sanya shi a gefen damansa. To kaga sun yi bayani don saboda haka ake alwala. Amma littafan fikihunsu ba za ka tsammaci za ka samu yaya kuma idan da famfo ne fa, yaya za ka sanya shi? To bayan kuma mu idan mun yi rubutu a fikihu ba lallai mu kawo wannan ba, sai mu tsaya mu koma akan buta da kasko, ba za mu yi maganar akan famfo ba, bayan kuma famfo shi ake amfani da shi yanzu. To irin waɗannan mizar shi Sheikh Taqi Usmani kenan, abubuwan da yake malaman da su sun yi abin da ya dace da zamaninsu, to shi kuma sai ya zo sababbin abubuwa da suka afku akan sigar ciniki, alal misali akan yadda ake karɓa hannu da hannu, at-taqabud, da yadda hanyoyin sadarwa suke tasiri akan majalisin ƙulla ciniki. Duk irin wa'annan masail ɗin akan kowanne idan ya zo sai ya ilhakin su. Saboda haka littafi ne muhimmi, amma yawansa ya kai ba zai yiwu ba a ce a sa littafin nan a karanta shi. To don haka sai na zaɓi cewar kuma sannan shi ya karkata a cikin da yawa daga cikin bayanin hukunce-hukuncen ya zuwa ga mazhabar Hanafiya, mazhabar Imam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit rahmatullahi alaihi. To wanda kuma mun san da shaidar malamai na musulunci wanda suka kewaye sani da shari'ar musulunci daidai gwargwado, na kuma nufi a nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, babu mazhaba da take a babin ciniki take da ƙarfi, take kusa da nassi, kuma take kariya daga hanyoyin riba irin mazhabar Imam Malik ibn Anas, wadda ita ce kuma muke karantawa a wannan ƙasa tamu. Sai kusa da ita mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Da mazhabar tafan mazhabar Malimu darussa 3 zuwa 5 bi iznillah.
Abin da ya sa na cire mu'asira a ciki shine ba na so kawai mu ɗauki sababbin, domin shi fiƙihu yana buƙatar abin da ake ce mata asili, ka samu sanin fundamentals, ka samu sanin ƙa'idodi. Idan ka san ƙa'idodi za su taimaka maka wajen kamanta abu wanda yake ka sani da sabo wanda yake bai zo ba. Ya fi bisa kawai ka rinka duba sababbin abubuwa ka ji mai malamai suka ce. A'a, ka fahimci menene asalin da malamai suka gina hukunci a kai. To nan kuma ba zai yiwu ka sani ba sai ka san kowace mu'amala menene rukunanta, menene ma'anarta tukuna, menene rukunanta, menene sharaɗanta, menene abubuwan, waɗanne ne abubuwan da suke inganta ta, waɗanne ne abubuwan da suke ɓata ta. To idan ka san wannan kuma ka san hanyar da ɓatanci yake shiga cikin mu'amala, wannan zai taimaka maka wajen sababbin abubuwa da suke zuwa, kai ma kaɗan taga za ka yi ƙoƙarinka ka yi ijtihadi daidai gwargwado, domin ka samu asali wanda yake da shi ne za ka iya bayyana hukunci. Ya fi bisa ka rinka kawai yin takhriji akan abin da wani malami ya faɗa, sai ka ce to ai inda wannan ne ma daga abin da zai faɗa. Ka yi a bisa ka'idar da ka sani ya fito. Shi yasa na cire mu'asira din, na ɗauki al-mu'amalatul maliya, wato mu'amaloli na hada-hadar kuɗi ga baki ɗaya, domin mu fara tun daga asalin da malamai suka sa a kowace mu'amala, sannan mu bayyana yanda hukuncinta yake. To al-mu'amalat, fiqhul mu'amalat al-maliya, wannan yana daga cikin abinda wato malaman fiqhu na wannan zamani suka fitar da shi, suka sanya masa wannan suna. Ba wai don babu shi bane, a'a, akwai shi, amma ba su ambace shi da wannan sunar ba. Kamar yadda shi kansa kashe-kashen fiqihu malamai na farko ba su yi magana ba. Kusan wanda farkon wanda ya fara kasa fiqihu ya rarraba shi Ibn Juzai ne a cikin Alqawanin Fiqhiyya. Ya kasa fiqihu, ya ce ya kasa shi kashi biyu, al-ibadat wal mu'amalat. Kuma ibadat ya sanya masa littafi 10 ƙarƙashinsa, mu'amalat ya sanya masa littafi 10 ƙarƙashinsa. A kowane littafi ya sanya masa babi 10. Saboda haka fiqihu a wajensa littafi 20 ne, babi 200. To shi shine kusan ya fara wannan taksimi. Amma daga baya malaman baya sai suka zo suka kakkasa fiqihu zuwa na farko al'ibadat, sannan na biyu hukunce-hukuncen da suka shafi auratayya da saki da wasiya da ciyarwa da reno da gado, suka sanya shi a cikin al'ahwal ash-shakhsiyya. Na uku abin da ya danganci saye da sayarwa da ƙodago da abin da ake ilhaƙinsu da su, suka sanya shi a matsayin fiqhul mu'amalat. Waɗansu suna ce musu alƙanun almadani, shine suka ɗauke shi a matsayin fiqhul mu'amalat almaliya. Sannan aka sanya na uku abin da ya danganci wato hukunce-hukunce da hukuma ce take yi, wanda suke ce masa a siyasa a shar'iyya. Sannan abin da ya danganci alƙalanci da laifi, sannan abin da ya danganci a jihadi da alaƙa tsakanin ƙasashe wanda suke ce masa asiyar. To sannan su ilhaƙinsa da ƙarshe na bakwai a matsayin al'adab, wanda shi hakikatan ba fikihu ba ne, amma mun san musamman mu nan a mazhabar Malikiya mun san duk littafan da ake rubutawa tun daga Muwatta, idan ya gama littafin da hukunce-hukunce sai a ƙarshe sai ya yi alkitabul jami', shine wanda zai kawo ladubba, ladabin cin abinci, ladabin sallama, ladabin shiga gida da sauransu. To wannan ɓangare na fiqhul mu'amalat kun ga kashi ɗaya ne a cikin shida kenan na ɓangarorin fiqhu. To kuma a ciki muhimmancinsa ya kai yadda wato malamai a da sukan wato akan ɗauke su 'yan kasuwa a rinka tafiya tare da su domin su zamanto suna yi wa mutane fatawa akan wannan ɓangare, kamar yadda Alkasani ya faɗa akan malaman Samarkand, cewa malaman Samarkand Idan za su taho kasuwanci a Samarkand, tana cikin Uzbekistan, idan za su taho kasuwanci zuwa ƙasashen, zuwa Baghdad da sauran ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya, to a cikin ayarin, a kowane ayari sai an kasance tare da su akwai malami wanda zai rinka musu fatawa akan masail na fiqhul mu'amalat, saboda saninsa yana da muhimmanci. Kuma sun ɗauko wannan ne daga yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana cewa a rinka shiga kasuwa, duk wani wanda yake bai karanta fiqhul mu'amalat ba, to a tashe shi daga kasuwa, a tashe shi daga kasuwa. Na ɗan buƙatar bani.